Batun matsaloli da rashin jituwa a tsakanin direbobin manyan mota da hukumar KASTLEA ta jihar Kaduna. In dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu, mun kawo muku rahotanni daban-daban game da yadda da dama daga cikin waɗannan direbobi na manyan mota kan rufe hanya idan aka samu rashin jituwa a tsakaninsu da wannan hukuma ta KASTLEA. Lamarin da kan sa da dama daga cikin al'umma kan shiga halin ƙaƙa-ni-kayi idan aka rufe hanya. To a makon da ta gabata, wasu matafiya waɗanda za su keta jihar Kaduna zuwa wani jihan sun yi ƙorafi ne game da wannan hukuma ta KASTLEA. A cewarsu, wannan hukuma ta KASTLEA sun tare su inda suka yi amfani da wani account wanda ba account ɗin gwamnati ba wurin cin taronsu, lamarin da ya karaɗe yanar gizo. Ga kaɗan daga cikin jawaban waɗannan matafiya waɗanda suka zargi waɗannan hukuma ta KASTLEA.
Muna zuwa da mota, suka su sa abin da suka tare mu. Da muka saya mu yi parking, kawai sun kulle mota ma, suka ce mu ba da takardar mota. Na ce ina da takardar mota, amma takardar mota ma ya yi expire, amma na tura musu ma jiya suna yi abin da na nuna musu a cikin waya na ga abin da muka yi magana da su. Suka ce a wai ai dole sai na ba su wani abu. Na ce to ya zai ba su wani abu? In mutum zai biya abu, ya biya a state government, in dai tara ne na gwamnati. Suka ce min a kaza kaza, sun kulle min mota. Kuna gani yayi, kuna gani abin da muke magana duka, kuna ganin shi. Sai na ce musu ni fa na yi introducing kaina a wajen su, don Allah su mana alfarma, muna zuwa Jos ne, muna so mu je wani taro ne, don Allah we are late. To suka ce a su in ba mu ba da biya tara 10,000 ba, wai ba za su bar mu. Sun kulle mota, kuna gani yadda suka kulle mota ne. So muka ce su ba damuwa, mun za mu biya tara ne, su rubuta mana su ba. Sun ba mu ga receipt din fa, mun duba receipt, an ce a yi make up payment fa to the state government, only to the state government fa. Amma ma nuna musu ba mu san komai ba. Kawai suka ba mu wani account, wai Moses Moses Dorcas, wai mu sa kuɗi a gurin.
Dorcas.
Na ce ba damuwa, bari mu sa kuɗi a gurin. Ko a EFCC ne zai iya kai su ƙara, kuma yana da evidence. Suka yi mana, sai suna tare mutane. In sun ga mutum kaman haka ga basu gane ba, sai ce musu kaza kaza. Suna karɓan kuɗin mutane, suna sa wani account ba account na gwamnati ba. Suka ce gwamnati. Na ce gwamnati ne ya aje ku, amma kuna karɓan kuɗi ku sa account naku, ai ba gwamnati ba ne. Duk gwamnati yana amfani da account na state government. Shine yake gama, shine nake so wannan ya kai Kaduna. Mutanen Kaduna, ku ne za ku san abin da ke tafiya. Sun taɓa yi ma Hausa guy haka, Hausa guy ya kai ƙaransu, muna ganin su. Yanzu muna kukan mu akan state governor na Kaduna, don Allah ya kai action a wajen nan. Za mu sa account number din da teller da muka biya kuɗin din duka, kowa zai kawai a yi bincike akan wannan account.
Mun garzaya babban ofishin wannan hukuma ta KASTLEA da ke cikin garin Kaduna, inda muka ji ta bakin shugabar wannan hukuma, Kala Abdulmalik.
Sunana Kala Abdulmalik, ni ce shugaban hukumar KASTLEA na lura da hadarori da tabbatar da lafiyar hanya da yadda kowa zai amfani da hanya cikin walwala da salama. To mu ma mun ga bidiyon tun da jiya, tun da rana wannan bidiyon muka ga aka fara yada mu mun samu, kuma muna ganin mun shiga bincike a kai. Wato abin da ya faru a Manchok ne ya faru can wajajen Kafanchan, inda muke da zone 14 a Kafanchan kenan. Suna wuce aka tsaida shi. Takardun mota da lasisin mota da sauran abubuwan da suka baka dama ka hau hanya, muna da mandate mu dube su in ka zo wucewa. Aka tsaida shi, aka duba routine check, aka ga cewan takardun motar shi sun yi expiring tun a watan Satumba na shekarar baya da ya wuce. Da aka ga ya riga ya expiring, aka suka yi mashi bayani cewa ai ga abin da ake ciki, kuma tara da za ka biya na wannan rashin wannan takardun 10,000 ne, ko a cikin list ɗin 10,000 ake biya. Aka yi mai bayani, ya dai nuna rashin jin daɗi, ya ce su haƙura su bari ya wuce. Suka ce ai ba haƙura aka ce su yi ba, aiki aka sa su yi, kuma in mutum yana da laifi dole ne ya biya tara. Suka ce ba shi dai haƙuri ya biya, ya ce to shi a bashi account ya biya. To suna wurin akwai abin da KADIRS, akwai mutanen da KADIRS suka turo mana, ana kiransu cash agent. Tunda nan hukumar KASTLEA ba ma ansan kuɗi na tara daga masu amfani da hanya idan mutum ya yi laifi.
Wannan ɗin su suke ansa card IRS, suka turo mana cash agents wanda suke aka ba su wannan damar su anshi kuɗin. To, wannan account number ɗin da aka ba da na cash agent ɗin ne suka ba da, an ce to a tura kuɗin a nan gurin. Ya tura, amma da yake mai yiwuwa bai sani ba ne shi wanda ya tura kuɗin, shi ne yake ga kamar kuɗin an tura zuwa account ɗin wani ɗan Castelia ne ko ta 'yar Castelia ne, a karɓa kuɗin namu ne ba na gwamnati ba ne. Amma haka ake wannan account ɗin da aka tura, ana suna kiran shi wallet account. Kada suka buɗe shi, da aka tura ma cash agent ɗin a wurin, cash agent ne zai yi payment zuwa account ɗin gwamnati. Haka ne process ɗin yake.
Banda wannan, akwai wani hanya kuma wanda mutum zai iya biyan kuɗi ko da a'a sai wannan ne kaɗai?
Akwai hanya da za a iya biyan kuɗi. Kamar yadda na faɗa, mu ba mu ansa kuɗin, kamata a biya zuwa asusun gwamnati ne. So su wannan cash agent ɗin hanya ɗaya kenan da za a iya biya. Sannan akwai kuma banki, option na zuwa banki. Amma mutane da dama ba sa son zuwa banki saboda za su ce maka suna hanya ne za su tafiya. Ina jin ma abin da ya sa kenan aka kirkiro cash agents ɗin su riƙa ansa. Amma kaga kamar Kastelea, za ka ga zone guda ɗaya yana da beats beats, wato inda ake tsayawa ana checking. Za ga a samu kusan biyar ko kusan bakwai dangane da girman zone ɗin. Wasu uku, wasu daidai abin da aka samu. So idan aka samu irin wannan, ba za a iya ba a ce cash agent ɗin yana nan, yana can, yana can, yana can, yana ansa duk a lokaci guda. So mafi yawanci za ga suna office, in aka kama arrest, abin da ake fara badawa a titi shine booking ticket. Za a baka booking ticket. In ka zo office aka rubuta, eh, wannan ga abin da yayi, bai ɗaura seat belt ba, an baka booking ticket da seat belt a titi. Ka zo office da mota, seat belt, sai a rubuta maka green ticket. To in aka rubuta maka green ticket, sai ka biya cash agent ɗin a office, sai ka biya cash agent. So in ka biya cash agent ɗin a office, sai cash agent yayi posting zuwa asusun gwamnati. Ka san dama arrest kamata in aka kama mota ma a zo da shi office ne. Haka ne, haka ne ya kamata. Saboda in aka ce wai cash agents ɗin nan za su yi aiki tare da yaran mu a titi, kamar zone ɗaya da na ba da misalin, ok, mu ɗauki misalin zone 3 a nan wanda ke nan gaban office ɗin. Kun ga nan gaban office ɗinsu suna arrest a wurin, a ce beat guda ɗaya kenan. A ce suna Unguwar Sarki ko Lugard Hall suna, kaga beat na biyu kenan. A ce suna Stadium Roundabout, kaga beat uku kenan. To a kaddara ma wa'annan ukun ne kawai, sai a ce suna da cash agent guda ɗaya. To wanne beat ɗin ne zai bi ciki? Ka gani, so za su zauna a office. In aka kama arrest ɗin daga Lugard, a zo da shi office, ya zo ya samu a booking ɗin shi, a bashi green ticket, ya yi payment ɗin shi. Sannan in ya yi payment, cash agent ɗin ne zai transferring zuwa asusun gwamnati. Haka ne ya kamata. Amma rashin sani ne mutane da yawa in aka ba su, saboda kuma mutane za ga wasu ko suna sauri suna tafiya ne suna so su wuce. Domin kamar wannan ɗin ya ce za su je Jos ne. Ka gani? So idan aka samu wasu a hanya gaba ɗaya ba sa son ɓata lokaci, sai a ce to ku biya ma cash agent, sai su tambaya ce a ba su account number. To account number ɗin cash agent ɗin ne ake badawa. Sai su biya, sai cash agent ɗin ya yi posting zuwa abin nan ɗin, zuwa asusun gwamnati.
Da mutum zai haɗu da ma'aikacin ku a titi sai ya nemi ya bashi cash, wani mataki kamata ya ɗauka?
Ba zai ansa ba. In ya nemi ya bashi cash, kamar akwai wasu zaka ga su zo ba su da transfer power. Sanin mu ne cewa wasu cikin 'yan uwanmu direbobi ba su ma iya yin da za a yi wannan harkar transfer ɗin ba. So in suka zo su cash suke yi. So shi ya kawo, shi ya haifar da cash agent ɗin ai. So in suka zo ɗin ana insisting su su je office. So ko da ma za su bar abin hawan su a gurin ne, mutum ɗaya ya je office, driver ya je ya yi payment ɗin nan na taron da aka kama shi, sai ya je ya payment, sai da ɗauki motar shi wuce.
To ai masu iya magana kan ce idan aka bi doka za a zauna lafiya, da fatan za a samu daidaito a tsakanin wayannan ɓangarori, da ɓangaren direbobi da kuma ɓangaren wannan hukuma ta Kastelea. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Saugiji.